Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da wasu 'yan jerin bayanai da muka tattaro, musamman bayanan da suka shafi jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen makon da ya gabata. Tunda a halin yanzu an riga da an dangana wasannin ƙasashe, kuma jerin 'yan wasa tuni kowa ya dangana ƙasarsa a shirin da suke na tunkarin wasanni domin ganin yadda abubuwa za su kasance gabaki ɗaya nahiyar Turai ɗin a daidai wannan gabar. A nahiyar Turai dai wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro shine ake ƙoƙarin karkarewa na shekara ta 2024. A yankin nahiyar Afirka kuma wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ma yankin wato kudancin Amurka, nan ma abin da suke ƙoƙarin yi kenan, wasannin neman tikitin shiga gasar ta cin kofin duniya. A nan ne hankalin kowa karkata, kuma a nan wasanni za su gudana. Amma mu babu ruwanmu da wannan al'amari a daidai wannan lokaci, tunda ai ba fara fafata wasannin ba. Kuma abin da muka sani shine yan wasa sun ɗauki akwatunan su ne kawai sun dangana sansanin ƙungiyoyinsu, wanda dai mun san cewa nan da zuwa wani ɗan lokaci yan wasan za su fara magana dangane da irin ƙalubale da suke fuskanta akan jerin ƙungiyoyinsu, tunda a irin wannan lokaci nan ne suke samun dama danganawan su yankin ƙasashen su, su kuma faɗi abubuwan da ba za su iya faɗa ba a lokacin da suke murzali da jerin ƙungiyoyinsu. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a yau za mu dubi jerin bayanai da suka shafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, al'amarin Lamine Yamal, dan wasan gaba na Barcelona, da Robert Lewandowski, wanda mun ga bayanai da suka fito bayan karawar Barcelona da ta a ƙarshen makon da ya gabata. Bayan nasarar da ta samu, akwai bayanai da suka shafi waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. A Real Madrid dai har yanzu akwai ɗarɗar a cikin zakatan mahukunta a cikin ƙungiyar dangane da ɗan wasa Arda Güler. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai tare da rahotanni da suke fitowa daga Manchester United dangane da Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. A Chelsea ma akwai bayanai bayan tattaunawar John Obi Mikel, tsohon ɗan wasan Super Eagles ta Najeriya da Chelsea, da kuma ɗan wasan gaba na Napoli da Super Eagles ɗin a daidai wannan lokaci, Victor Osimhen. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai gabaki ɗaya tare da rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal baki ɗaya. Na ga ɗaya daga cikin magoya bayan Arsenal wanda yake korafin cewa wai bana magana dangane da Arsenal. Ni ban san sau nawa zan yi wannan bayanin ba. Ni ban sani ba ko zan zo in dinga faɗan babu ne in nace zan yi maganar Arsenal sai in zauna yin shiru ko na minti 2 ne in ci gaba, shine abin da ban sani ba. Na jaddada na faɗa, in dai kaga ban ka bayani ba, billahi lazi babu ne. In kuma akwai ranar da na kawo wani faifan bidiyo ban yi magana dangane da ƙungiyar ka ba, kuma kana ganin akwai bayanin, to ka kamun shi, ka kamun. In dai ba tsohon bayani ba ne ka kamun, dan ka sani ba ɗaukar tsohon labari. Labarin da yake da sahihin labari kuma labarin da yake da wuta a kansa shine bayanin da muke ɗauka muke tattauna a kai. Yawa, amma in dai ka gana faifan bidiyo ban ka bayani dangane da ƙungiyar ka ba, kuma kana ganin akwai labarin, to ka kamun shi. Ai kowa na da namba na yanzu, kan lamba ta da WhatsApp babu inda babu shi. Cikin sauƙi za ka samu lambar waya na kamar yadda za ka samu ruwa ka sha. Ka lalube ni ka bani wannan labarin, ka ce ga labari nan ban kama ka ba, sai mu ga yadda abin zai kasance. In na nuna muku yanayin binciken da nake ko, billahi lazi wasu ba mai ƙara tuhuma na akan yanayin yadda al'amarin wai ban ka labari akan ƙungiyarsa ba. Hakan kuma ina aiki wa wasu kuma ina nawa aikin. Ba za ku gane ba, billahi lazi ba za ku gane ba, sai a hankali. Mu faro daga ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokacin, wanda mun ga bayanai da suka fito a kwanakin baya bayan nan, musamman dangane da raunukan jerin 'yan wasa. Raunin dan wasa Martin Odegaard, a nan ne hankalin mutane ya fi karkata. Kuma a nan ne bayanai suka fito a daidai wannan lokaci dangane da wannan dan wasa. An bayyana cewar dalilin da ya sanya Martin Odegaard ya rasa wasanni guda biyu da Arsenal ta fafata karawarta da Sevilla a gasar Zakaru da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, abu ne da ya shafi al'amarin da ya sa dan wasan atisayen da ya murza wa ƙungiyar ta Arsenal an dan buge shi, wanda wannan buge shi da aka shi ne sa ake ganin kamar har ya dan suma ma, shi yasa aka ajiye shi. Kuma dama ka'idan da gasar ajin Premier ta tsara shi ne idan har dan wasa ya fuskanci irin wannan ƙalubale na rasa inda yake a lokacin da yake murza wasa wa kungiyarsa ko kuma yake murza atisaye, to dole ne sai ya yi kwanaki 6 yana hutawa kafin ya saka riga kuma ya shiga filin daga ya murza leda kungiyarsa. To dalilin da ya sanya Martin Odegaard ya rasa jerin wasanni karawa da Sevilla da kuma ƙungiyar ƙwallon fita wato Burnley da ƙungiyar ta Arsenal ta fafata a gasar ajin Premier. Amma duk da haka ka iya cewa Arsenal din ma bata yi wani kewan Martin Odegaard ba, amma banda a karawanta da Newcastle United. A wannan wasan da Odegaard yana nan, ina ga maka kalubalen da Newcastle za ta fuskanta sai yafi wanda ta fuskanta a wannan karawa, duk da cewa sun yi iya ƙoƙarin su na ganin sun tare jerin yan wasan ƙungiyar ta Arsenal gabaki ɗaya, sun hana su kai hare-hare kamar yadda suka saba. Kuma kaga babu dan wasa Gabriel Jesus shi ma a cikin togar, duka dai abin sai a hankali yadda ya kasance a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United din. Amma ka karawan su da Sevilla ai ba wani dogon gwagwarmaya ba ne, Saka ne kawai tashi ya tsaya shikenan ya ba da tallafi ya kuma zira ƙwallo. Ka karawar su da Burnley ma a nan William Saliba ya ƙoƙari da shi da Zinchenko duka suka zira kwallaye masu mugun kyau. Arsenal din kuma ta kwashi maki uku a wannan karawar da ta yi da ƙungiyar ta wato Burnley a daidai wannan gabar. Ka san me, Arsenal fa ƙungiya ne wanda a halin yanzu ba ta da wani matsala. Bayani na gaskiya kenan, sai dai kawai ka jira irin bayanai da za su fito na raunin 'yan wasa, ko kuma ka jira bayanin da zai fito dangane da al'amarin da ya shafi cifano sabbin 'yan wasa. Shine kawai bayanin, amma babu wani matsala guda ɗaya da yake cikin Arsenal. Shi yasa samun labari irin ƙungiyoyin irin Arsenal yake ba da wahala, saboda samun labari akan su, to labarin me za a baka? Ba labarin me za a baka? Sai dai raunin 'yan wasa. To 'yan wasan ma nawa ne suke raunin? Jurrien Timber zaka ce, Timber kuma an riga an faɗa ba zai da ba sai shekara ta 2024. Thomas Partey shi ma a kwanakin baya bayan ne ya samu rauni da aka ajiye shi. To sai Jesus. Jesus kuma wanda mun ga bayanai sun fito ma halin yanzu ya dangana sansanin ƙungiyar ƙasar Brazil, duk da cewar ana ganin rauni da yake ɗauke da shi zai iya fafa hana shi fafata wasa, amma duk da haka ya kasance a cikin togar ƙasar Brazil. Ya bi dan wasa Gabriel Martinelli da Gabriel Magalhaes duka sun dangana sansanin ƙungiyar ta ƙasar Brazil. To ba mu san me Jesus zai je a nan wuri ba, sai dai mu jira mu gani kawai ko zai irin ta Bellingham ne oho ya je a gwada shi ya dawo. To shine abin da dai za mu jira mu gani a daidai wannan gabar dangane da wannan dan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanan da suke fitowa daga Arsenal ko mu dangana Manchester United, wanda akwai bayanai nan ma dangane da ƙungiyar. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din ta ki ta saurari kowane bayani daga kowane jami'in mai horaswa, wanda an bayyana cewa akwai jami'an masu horaswa da suka fara tuntuɓar ƙungiyar ta Manchester United tun a halin yanzu, amma mahukunta ƙungiyar sun ƙi su saurari wannan bayani, inda hankalinsu ya fi karkata ne akan kare mai horaswa Erik ten Hag, akan bashi dukkan wani goyon baya da shi Erik ten Hag yake buƙata. Shi yasa ba sa ma buɗe ƙofa wa kowa ya shigo su yi wani tattauna dangane da mai gurbin Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanan sun tabbatar da cewa ne mahukuntan sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar sun ba da cikakken goyon baya wa shi mai horo su Erik ten Hag domin ganin ya ceto ƙungiyar daga irin ƙalubale da take fuskanta halin yanzu. Dan gaskiya Manchester United tana cikin ƙalubale, kuma wataƙila wannan goyon baya yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shi ma karan kansa Erik ten Hag din ya dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar ya shawo kan matsalolin da Manchester United take fuskanta. Dan idan baka manta mun ka bayanan da suka bayyana cewar Ten Hag yana zuwa aiki tun da misalin ƙarfe 7 na safe, kuma baya barin sansanin ƙungiyar ta atisayen Manchester United wato Carrington har zuwa 8:30 na dare. In ka ga ya fita to ya fita da yamma ne, dan a wajen ƙarfe 4 zuwa 5 aka bayyana cewa ke fita ya ji gida. Daga nan kuma in ya dawo shikenan sai 8:30 na dare kafin ya bar sansanin ƙungiyar. Za mu jira mu ga bayan hutun wasannin ƙasashe ne da Erik ten Hag zai tafiyar da ƙungiyar ta Manchester United na ganin ya shawo kan al'amura kuma ya shirya abubuwa dangane da ƙungiyar ta dawo kan ganiyarta ta ci gaba da wato tunkaran wasannin da ke tafi a daidai wannan lokaci. Tabbas tawagar Manchester United tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, 'yan wasa manya gogaggu a duniyar ƙwallon ƙafa. Manya daga cikinsu akwai Rafael Varane wanda ya lashe manya-manyan kofuna tare da Real Madrid. Akwai ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro duka a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Bayanan da suke fitowa sun bayyana cewa akwai jerin 'yan wasa a cikin tawagar manya wanda suke kallon Erik ten Hag suke ganin cewa yanayin yadda yake tafiyar da al'amura tabbas ba yanayi ne wanda suke buƙata ba, kuma kisa suke kalubalantar aikin da yake a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Amma bayanai sun nuna cewar bi daga cikinsu a halin yanzu, musamman waɗanda na lissafo, Enrique Carlos Casemiro da kuma ɗan wasa Rafael Varane, dukansu 'yan wasa ne wanda ake ganin suna iya adabo da ƙungiyar ta Manchester United a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Don shi kan ɗan wasa Casemiro ma an bayyana cewar a halin yanzu zai karkare kakar wasa ta bana ƙungiyar ta Manchester United, amma akwai jerin kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wanda suke kallon Casemiro a daidai wannan lokaci, kuma suna sa ran daga zaran an karkare kasuwar musanyar 'yan wasa ko ce daga zaran an karkare kakar wasa ta bana za su kalli wannan dan wasa domin ganin cewar sun yi yunkurin cefano shi ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya murza ƙungiyar leda. Mun ga rahotanni da suka alakanta Casemiro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda aka bayyana cewar Cristiano Ronaldo shi da kansa ne ma yake tattauna da Casemiro domin ganin cewar ya kawo shi ƙungiyar ta Al Nassr. Dan kasan Al Nassr ɗin nan ba sun daure Ronaldo gindi, sun ba shi wuka da nama, abin da yake so shi ke kaga ce fanan da suka yi kasuwar da ta gabata duka shine, duk shi shine zai kalli nahiyar Turai ce aje a siyo wani, aje a siyo, duk shi yake wannan cefanen. To.
To Casemiro dai an bayyana cewa shi da Cristiano Ronaldo suna tattaunawa. Bayani na gaskiya shine rahotannin sun ce United ta buɗe ƙofa ne na ganin cewa ta ɗan buɗe ƙofofi a cikin togarta na ganin ta ci fano sabbin 'yan wasa. Mun ka bayanin Andre na ƙasar Brazil da yake murzale da Fluminense, wanda ake ganin shi zai mai gurbin Casemiro a Manchester United. Rafael Varane shi kuma a nasa ɓangaren, ni da na ga wannan bayani ma sai da na ji kunya. Wai Varane ya amince cewar shi ɗan wasa ne wanda yanzu yana ɓangaren kota kwana ne, ba wai yana cikin tawagar farko ba. Su Johnny Evans da su Maguire, saboda Allah Varane, kai da ka je Madrid ka ci manya-manyan kofuna, kai ne kake zama wa wasu Varane da su wasu Maguire da Evans, wai ka jira su, kai kana matakin kota kwana har ma ka amince da haka. Kai kai, ban san me zan ce ba dangane da wannan al'amari gaskiya. Ban san, amma ni na ji kunya ba Varane ne ji kunya ba dangane da wannan al'amari. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin dan wasan, wanda shi ma rahotanni sun bayyana cewa Rafael Varane din akwai jerin kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia da suke kallon sa, wanda an bayyana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad, ƙungiyar da ta ce fano wato dan wasa Karim Benzema na Real Madrid, ita ce ƙungiyar da take kallon wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da waɗannan bayanai suke fitowa, sai ga rahotanni daga shafin ƙungiyar ta Manchester United a hukumance, wanda suka tabbatar da cewa Christian Eriksen zai jinya na wata guda, yayin da shi ko dan wasan Rasmus Højlund, wanda duka suka samu rauni a karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, shi Rasmus Højlund zai zama ne a ɗakin jinya zuwa ƙarshen watan Nuwamba da muke ciki. Kaga wannan al'amarin raunin in dai ba ta ne sauya yanayin atisayen ku an dinga samun su kenan. To, za dai mu jira mu gani. Sir Jim Ratcliffe, wanda ake tunanin nan ba da jima ba zai yanke hukunci dangane da makomar dan wasa ko ce mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag, shi ma an bayyana cewa yana sa ran nan ba da jima ba, kamar yadda muka ka bayani, akalla zuwa mako mai zuwa zai zama mallakin ƙungiyar ta Manchester United, kashi 25 ya shiga hannunsa kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga mako mai zuwa al'amarin da zai kasance dangane da Sir Jim Ratcliffe, wanda yake yunkurin sayan wato wannan kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kada dai ka manta, a daidai wannan lokaci shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi, musamman cutar nan da ya shafi al'amarin da wato ƙalubale da matarka take fuskanta idan har ta zo yin wato al'ada, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan magani na Mi'anu da kake gani a daidai wannan lokaci magani ne wanda ya kama ka sauƙi, musamman dangane da jerin cututtuka da zan lissafa a halin yanzu: ƙalubale na wato mahaifa da mata suke fama da shi, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsalolin da suke fuskanta wajen yin al'ada kamar da na faɗa. Akwai al'amarin da ya shafi ciwon ido ko tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi idan har ka mallaki wannan magani na Mi'ani, wanda mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun tabbatar da tasirinsa tare da nagartarsa, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan da mutane suka sayi wannan magani bayan mun yi tallansa a wannan shafi. Wannan magani na Mi'ani wanda wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo, tabbas yana da nasa rawar da yake takawa wajen ganin cewa ya kama ka sauƙi. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion, wanda wannan magani na Red Lion shi ma magani ne na ƙarfin maza wanda yake tallafawa maza matuƙa domin ganin cewar ya ba su abin da suke buƙata, musamman idan suka zo yin mu'amala da iyali, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan lambar waya 08025307274 ko kuma 07033733112. Kamar yadda na bayyana, waɗannan su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago, kuma insha Allahu za ka samu abin da kake buƙata. Ba ma waɗannan jerin cututtuka da na lissafo ba, ba ma waɗannan jerin magunguna da na lissafo ba, za su iya baka magunguna dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi daban-daban insha Allahu idan har ka lalubi wannan shago ka tattauna. A daidai wannan lokaci mu tsallake waɗannan bayanai kuma mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a Real Madrid dai kamar yadda na faɗa, ba ma magoya baya ba, ba likitan da aka sallama ba, mahukunta a Real Madrid har yanzu dai akwai wato ɗarɗar a cikin zuciyarsu dangane da ɗan wasa Arda Güler na irin ƙalubale da yake fuskanta na raunukan da yake fama da shi. Bayanan sun tabbatar da cewar mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci sun fara bayyana damuwarsu ƙarar a fili kuma sosai dangane da raunukan da ɗan wasa Arda Güler ke fama da shi. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Madrid a halin yanzu damuwanta ba wai ta sanya ranar da ɗan wasan zai dawo fagen daga ba ne ko kuma ranar da zai fafata wasa.
Ba. Damuwarsu shine na ganin an kwantar da hankalin dan wasan, an ba shi bayanin duk da yake buƙata domin ganin cewa ba a sanya shi a cikin mataki mai wuya ba a daidai wannan lokaci saboda irin waɗannan raunuka. Dan ka san irin waɗannan rauni ne wanda zai dasa ɗan wasa ciwo a cikin zuciyarsa na rashin fafata wasa a tawagar farko. Ya zo ƙungiyar tun yaushe zai fara tunanin sai yaushe ne damarsa za ta zo, dole ya shiga damuwa dangane da wannan al'amari. To Madrid damuwarsu shine kar ɗan wasan ya shiga wannan mataki, ya kasance yana da ƙwarin gwiwa kuma yana tunanin shi in ya warke wani irin guduma zai ba tawagar, ba wai ya tunanin abin da ya rasa ba. Shine yunkurin da Real Madrid take a halin yanzu na ganin ba a bar ɗan wasa Arda Güler a cikin gwagwarmaya tare da tunani ko kuma ƙalubale ba a daidai wannan lokaci dangane da waɗannan jerin raunuka da ɗan wasan ya fama da shi tun danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Madrid ba ta da wani matsin lamba akan wannan ɗan wasa, kuma ta sanya dukkan wani gaskiya da take da shi tare da yadda akan wannan dan wasa na cewar da zaran ya murmure, idan har ya shiga cikin tawagar, to tabbas fa mai tsayar da shi sai ya shirya a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Magoya bayan Madrid, a kwantar, a kwantar, a kai zuciya nesa, a kai zuciya nesa, a kwantar, kuma zai zo da sauƙi insha Allah, kamar yadda mahukunta suka faɗa a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Har yanzu a Real Madrid ɗin, bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Eder Militao na Real Madrid ɗin nan ba da jima ba zai bi sahun Vinicius Junior, ɗan wasa Rodrigo na ƙasar Brazil gabaki ɗaya na ganin ya sabunta kontraginsa a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewar dukkan wasu bayanai sun kammala, abin da ya rage kawai shine ɗan wasan ya rantaba hannu akan kontragin nasa, kuma Madrid ta bayyana a hukumance cewar shi ma fa ya bi sahun dan wasa wato Rodrigo na ƙasar Brazil tare da Vinicius Junior da ma Federico Valverde na ƙasar Uruguay da ma Eduardo Camavinga, duka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, wajen ganin ya sabunta kontragin shi ma a cikin tawagar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kasan akwai wani bayani da na gani na cewar wai Florentino yana gaya wa Eduardo Camavinga cewar shine gaskiya, ya iya ƙwallo, he is the best, kamar yadda yake faɗa a turance, ba wanda ya kashi, kamar yadda yake gaya masa. To kaga irin wannan dole ba dan wasa kwarin gwiwa ya murzale da adidi wannan lokaci ko shakka ba. Misali, mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da jerin yan wasan Real Madrid wanda suke ta sabunta kontragi. Ƙungiyar take ci gaba da riƙe matasan yan wasan ta masu kyau domin ganin cewa sun ci gaba da bata abin da take buƙata, musamman shi ma Eder Militao da zai fi son waɗannan jerin yan wasa da muka lissafo a daidai wannan lokaci. Tuni kuwa ɓangare guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta gargaɗi ƙungiyar ta Real Madrid cewar fa dan wasa Alphonso Davies ba na sayarwa ba ne. To kaji, Madrid tana matsakaimi dangane da wannan dan wasa saboda tana ganin cewar Ferland Mendy kullun rauni ya sa a gaba. Dan wasa Fran Garcia kuma har yanzu bai kama ƙasa ba a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. To fa shine matsalar da suke fuskanta. Shi yasa suke ganin cewa cefano Alphonso Davies abu ne wanda zai kawo ci gaba a ɓangaren wato tsaron baya ta lamba 3, ɓangaren hagu kenan, domin ganin cewar an kawo shi Davies ɗin ya cike wannan gurbi. A farko dai rahotanni sun bayyana cewar euro miliyan 50 shine kuɗin da Bayern take buƙata don ta cefanar da ɗan wasan Alphonso Davies ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma sai dai bayanan da suka fito daga baya bayan nan, musamman a 'yan kwanakin nan, shugaban ƙungiyar ne da kansa ya gargaɗi Real Madrid na cewar fa wannan ɗan wasa ba na sayarwa ba ne. Jami'in ɗan wasan ya bayyana cewar ɗan wasan ba zai bar Bayern Munich ba sai dai idan har kontragin sa ya ƙare, kuma kontragin wannan ɗan wasa ba zai ƙare ba har zuwa watan Yulin shekara ta 2025. To kaji inda zancen ya kwana, kuma ɗan wasan ba shi da wani shiri ko wani aniya na sabunta kontraginsa a cikin wannan ƙungiya ta Bayern Munich. Sai dai kawai mu jira mu ga yadda abin zai kasance, amma su ma bayan ɗin hayaniyar banza ce. In suka ga ɗan wasan zai tafi bai sabunta kwantiragin sa ba, billahi lazi sai sun bashi sabon kwantiragi. In ya ki, to kuwa za su sallame shi. Wannan jazaman ne, za su tattara masa kayan sa bashi, ce ka yi haƙuri ka je Madrid din, Madrid din sa ka euro miliyan 50 din, shikenan a rabu lafiya. Shine dama abin da kada dai ku yi asara, shine dama abin. Eh, za mu jira mu ga al'amarin dan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din da Real Madrid take kallon sa a halin yanzu. Yanayin yadda al'amarin zai kasance ya zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan gabar, tun da ɗan wasan bisa ga dukkan alamu ba zai fai adabo da ƙungiyar ta wato Bayern dangana birnin Madrid ba, sai dai idan har kontragin sa ya ƙare kamar yadda jami'in sa ya faɗa. Kafin mu shiga Barcelona, kada ka manta har yanzu akwai jerin riguna da suke hannuna wanda zaka iya laluba na akan lambar wayata da kake gani a daidai wannan lokacin, mu tattauna a ko'ina kake a faɗin duniya, wanda idan mun tattauna insha Allah rigan daga zaran an kasa za su shiga ninka idan har ka zaɓa ka kuma danka kuɗaɗen ka a hannuna ba tare da ɓata lokaci ba.
Jerin riguna ne masu nagarta musamman a halin yanzu lokacin sanyi ke ƙara karatowa, kuma idan har ka same su tabbas zaka ji daɗin su ko shakka babu insha Allah. Ka lalibe ni akan lambar waya mu tattauna. Ba ma waɗannan ba, akwai jerin riguna na ƙwallo idan kana buƙata za a iya saka maka suna, za ka iya lalibe ni duka har takalman ƙwallo, a jikin takalmin ƙwallon ma za a iya saka maka suna, kuma za ka iya zuwa domin ganin cewar mun tattauna da kai ka kuma samu abin da kake buƙata insha Allahu. To mu tsallake waɗannan bayanai kuma dubi jerin bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan da ke fitowa daga Barcelona sun bayyana cewa dan wasa Lamine Yamal tare da Robert Lewandowski, wanda a wannan wasa da suka fafata a ƙarshen makon da ya gabata, kaga dan wasa Robert Lewandowski inda yake hayaniya wa Lamine Yamal. Lamine Yamal ya ba shi hannu Stafa ma yaki saboda ransa ya ɓaci na ganin cewar ba a saro ƙwallo ba, wanda na ga akwai wanda ma yake nuna goyon bayansa dangane da wannan al'amari. To saboda rashin kyan al'amarin ne shi yasa har aka kirayi hankalin Robert Lewandowski ya warware bayanin. Wanda bayan ya warware bayanin akwai wani ɗan takaitaccen bincike da na ƙara yi, na ga kuma faifayin bayani da ya fito na cewar ga inda Robert Lewandowski bayan ya zura ƙwallo ta biyu ya kira Lamine Yamal ɗin ya rungume shi suka ɗan tattauna ya masa gyara dangane da irin kuskure da ya tafka, wanda ya bayyana cewar wannan rashin gaisa da suka yi ba wani abu ba ne illa kawai ya faru ne, ba wai don wani abu ba kuma Robert Lewandowski yake ba shanu su gaisa ba a cewar shi Robert Lewandowski. Kuma ko shakka babu ransa ya ɓaci. Dama wani lokaci idan har ana koyar da abu irin wannan abu yana iya faruwa, amma ba ta irin wannan hanya ba. Ka san yaro ne, dole sai ka ɗan ja shi a jiki ai, ka ɗan gwada masa cewa kai abokinsa ne, ba wai kai babba ba ne ka masa nisa ba. Ka san yanayin yadda abin yake ai, ba sai na tsaya na maka bayani dangane da mu'amalar tsakaninka da yaronka ko da ƙaninka ba ko wani ɗan uwanka wanda ka san ka fi shi. Wani lokaci sai ka ɗan ja shi a jiki kafin ka ci ribansa. To abin da Robert Lewandowski ya gane kenan, shi yasa shi ma ya sake tunani ya koma ya ja dan wasan a jikinsa ya masa gyaran da yake so ya masa. Kaga ai shikenan an wuce wajen. To babu wani dogon bayani dai an bayyana cewa babu wani tashin tashina tsakanin su, babu wani tashin hankali tsakanin Robert Lewandowski da Lamine Yamal din a daidai wannan lokaci, wanda tuni Xavi Hernandez ya bayyana cewa babu komai a tsakani, kuma dan wasa Lewandowski a shirye na ganin ya ci gaba da zira kwallaye a cikin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Alamomin tambaya sun fara fitowa dangane da makomar Xavi Hernandez a Barcelona. Mun ga rahotanni da suka fito na cewar wai mai horaswan ƙungiyar ta Barcelona tana ganin kamar fa ba zai iya kai matakin da take bukatan ka ba, amma dai bayanai ne wanda suka fito kawai irin dan fusha ɗin nan. Ka san wani lokaci a irin wannan ne za su fito haka su wuce, ka ɗauka maganan banza ne, sai an ji an dako ka zo ga ai ga asalin tushen labarin. To shi yasa bana so a bar ku a bani dangane da kuma shi yasa na dan baku shi kamar yanda ya zo, yanda idan mun zo dama za mu ga muku mun ka bayanin cewa an fara sanya alaman tambaya dangane da makoman mai horar da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez. Za dai mu jira mu gani. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙarshe kafin mu karkare, wanda har yanzu magoya bayan suna nan suna murna dangane da irin rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ali Yaro daga ƙasar Libya shi ma bai haƙura ba, Hidi Lalibin ya ce Chelsea sun yi ƙoƙari. Nazibi shi ma Chelsea sun yi ƙoƙari. Ga Abubakar Umar wanda ya bin bayani dangane da Chelsea suna turo saƙon gargaɗi a bi a hankali kaza kaza. To za ku zo ku buga da yara ai wannan manya ne dama za su iya cewa sun fito ne ba za su tare gida ba. Bari mu ga waɗanda za su tare gida da za ku yi da su. Eh, za mu san kun dawo ko ba ku dawo ba. Amma dai kam Pochettino gaskiya na aiki a Chelsea, maganan gaskiya kenan. Dangane da irin ƙalubale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take fuskanta, ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasanta, tsohon ɗan wasan ta fitacce wanda a Najeriya an san shi sosai, John Obi Mikel na ƙungiyar ta Chelsea, shine wani ɗan ƙwarya ƙwaryan tattaunawa da ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. John Obi Mikel bai ɓata lokacinsa ba, ya fito ƙarar a fili ya bayyana Osimhen shine abin da suke buƙata a Chelsea. Ya ma bashi misali yake tun ficewar Didier Drogba a ƙungiyar ta Chelsea, Victor Osimhen shine irin dan wasan da suke buƙata, kuma suna buƙatar dan wasan gaba tunda tun tafiyar Didier Drogba ba sake samun dan wasan gaba mai nagarta ba a cewar wato tsohon dan wasan na Chelsea a daidai wannan lokaci. John Obi Mikel ya bayyana cewa yana sa ran dan wasa Osimhen zai dangana Chelsea a kasuwar musanyar yan wasa mai zuwa, inda ya bayyana cewa shi da kansa ma zai kasance jami'in da zai tabbatar da cewa wannan sauya sheka da Osimhen ake tunanin zai yi ya tabbata cewa ya sauya wannan sheka domin ganin cewa ya dangana Chelsea ya mai gurbin Didier Drogba a daidai wannan lokaci. To kadeji Najeriya dama suke gaba ɗaya. In sun shirya abin da suka shirya babu yadda muka iya, haka nan zamu ɗauke shi, amma dai zamu ce mun ji dama a bakin John Obi Mikel shine kawai. Amma in yi Osimhen na je Chelsea yanzu ba zai ban mamaki ba, tunda Osimhen din ma bayyana cewa shi baya goyon bayan kowace ƙungiya a ƙasar Ingila, amma yana da rigar Manchester United, yana da rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka biyu. To kaga idan yake Chelsea Ba abin mamaki ba ne. Osimhen ya bayyana cewar dai a daidai wannan lokaci a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia sun kama masa ta yin maƙudan kuɗaɗe. Kuɗi yake da gaske, kuɗi ake magana, dan sun ma yi tarin euro miliyan kusan 150 wa Napoli don su cefanar da shi. Kuma duk lokacin da suka katayin ya ce ba za shi ba, to fa za a je a dawo a ƙara kuɗi ne a sake ka masa. Ya ce kuɗi ne maƙudai, amma fa shi damuwarsa ba annan ba ne. Kawai damuwarsa ya kasance a Napoli ne kuma ya kasance a ƙungiyar. To ga dai Chelsea. Eh, ga Chelsea za mu jira mu gani. Ga Nicholas Jackson yana zira kwallaye, amma duk da haka mu ga bayan Chelsea suna buƙatar Victor Osimhen. Kuma magana ta gaskiya shine Osimhen dan wasan gaba ne wanda duk ƙungiyar ta mallake shi gaskiya za ta ci riba. Ko Chelsea idan ta same shi, wannan damammakin da su Jackson din suke bari irin wannan wasan Tottenham din, Osimhen zai sha huɗu ko biyar. Ni na sani Osimhen dan wasan gaba ne. Ai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.